Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirin mu na Da Wace Kazo, shirin tashar gidan talabijin ta yanar gizo ta Thunder Blows. Kamar yadda kuka sani, shiri ne wanda muke kawo muku masu ruwa da tsaki ko masu riƙe da madafun iko ko wasu waɗanda Allah ya ara wata dama domin tattauna maudu'i wanda jibanci sha'anin harkar shugabanci, siyasa da ma al'amuran da ke kai suna komowa, mu kuma ba su dama domin su fuskanci al'umma su ilmantar da su daidai fahimtar su. Yau kamar kullum dai muna karɓar Sani Abdullahi Wamban Shinkafi, a ɗaya daga cikin manyan jigogin da muke da su na jam'iyyar APC a jihar Zamfara. Kuma ba bako ba ne a wannan shirin, lokaci zuwa lokaci mukan ba shi dama domin mu naɗi wasu daga cikin bayanansu, musamman akan al'amuran da suka jibanci harkar siyasa, harkar tsaro da ma al'amura na yau da kullum. Your Excellency, barka da shigowa wannan shirin.
Barka ka dai.
Suna na Anas Sani Anka, ni zan jagoranci wannan tattaunawa tare da abokiyar gabatarwa ta Saratu Muhammad. Ko ba tare da ɓata lokaci ba, za mu shiga cikin tattaunawa kai tsaye. Allah taimake ka, yana so mu fara da matsalar tsaro. Because ita ce number one abu da ke damun al'ummar jihar Zamfara ya zuwa yanzu. Kuma matsalar nan ba wai a Zamfara ba, har yanzu dai ta bazu a
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Assalamu alaikum. Kamar yadda ka yi tambaya, ita matsalar tsaro matsala ce wadda mutane da yawa ba su fahimce ta ba. Ba don komi ba, wasu saboda son rai, wasu kuma saboda suna amfani da wannan dama domin su azurta kansu, ko kuma sun ɗauke shi wani kamar business venture. Amma in the simple terms, I look at it as wasu sun mai da shi as a criminal enterprise. A issue na tsaro da kai magana a Zamfara da Kebbi da sauran jihohi, kuma ka ce matsalolin tsaro sun ƙi ci sun ƙi canyewa. Abin da ya sa matsalolin Zamfara ba su ƙarewa saboda ana siyasantar da matsalar tsaro. Matsalar tsaro matsala ce wadda ba ta gwamna ɗaya ba ce. Matsalar ɗan PDP ce, matsalar ɗan APC ce, matsalar ɗan APGA ce, matsalar malami ce, matsalar fasto ce, matsalar mai ilimi ce, matsalar jahili ce, matsalar mace ce, matsalar namiji ce, matsalar yaro ce, matsalar babba ce. Bature na cewa issue of security is everybody business. All hands must be on deck to salvage the situation. Amma a Zamfara abun ba haka ba ne. Matsalar tsaro da kake gani matsala ce kamar wanda Allah bai azurta ba da sutura. Ko kana da tsohon shadda, ko mace tana da tsohon atamfa, da zaran za ta fita za ta ɗauko, za ta ga ta ɗan yage, sai ta je ta ba da a ɗinki. Next time da ta ɗan motsa tana barkewa, bayan ta gyara wani ɓangarewa sai ka ji kuma ta ƙara buɗewa. Likewise kuma kana da tsohon shaddarka, yau za ka je zanen suna ko ɗaurin aure, ka ɗauko wata rana ka ga ta ɗan yage, ka ba da ɗinki. To haka matsalar tsaro ka daɗa nan nan ya buɗe, ka daɗa nan ya buɗe. Haka da matsalar tsaro, most especially matsalar Zamfara, siyasa da ta shiga ciki saboda mutanenmu ba san ciwon kansu ba. Idan ka aza ga sikeli, matsalar tsaron Kebbi, Sokoto, Zamfara, Katsina, Kaduna, Naija, Maiduguri, a sauran wurare a Najeriya, ba nan da matsalar tsaro ba. Matsalar tsaro da ake fama da ita a Najeriya, a duniya, ta zama ruwan dare gama duniya. Amma kowane na da peculiarities, me ake cewa da Hausa, kowane na da nashi Kalan matsalar ta dame shi.
nashi kalan matsalar ta.
Idan ka je kudu maso gabas, suna da nasu matsala, kidnapping, armed robbery, cultism da sauransu. In ka je kudu maso kudu, suna da nasu matsala. In ka je arewa maso gabas, Boko Haram na nan, suna da nasu matsala da kidnapping. In ka je arewa ta tsakiya, suna da nasu matsala, kidnapping, cultism, armed robbery, fyaɗe da sauransu. In ka zo nan ne northwest, armed banditry, cattle rustling, kidnapping, kashe mutane ana cire hanjinsu ana canyewa.
Ana ce part part na jikinsu. Duk yana cikin abin da ya katutu. To duk inda waɗannan jihohin, ba inda za ka ji an sace mutum ko an kashe mutane ko an ƙona gari, kaga wai wani ɗan siyasa ko wani shawara gidan social media yana rubuce-rubuce na banza. Wallahi ban su ba. Duk inda ka sani, Kaduna, Kebbi, Sokoto, kansu haɗe yake kan ga matsalar tsaro, amma zan kanuwansu buɗe suke. Saboda mi? Saboda mugunyar manuwa ta siyasa. Abin da ke damun mu, yara matasa yanzu nan ne yaran da ake tare da su. Kuma yanzu Abdul Balarabe, let me give an example da shi, misali da shi. Na san capacity na shi. Yanzu wanga yaron zai samu a yi grooming nashi, ya yi digiri, ya yi master, zai PhD. Ba ƙaramin ɗan boko za a cikin jihar Zamfara ba, misali. Ka gane ko? Amma an zo an zube yara, misali, an mai da su karnukan 'yan siyasa. Suna can suna wannan rubuce-rubucen banza. Kowa na da nashi gurgurin na social media, amma ilimi ya taɓarɓare jihar Zamfara for many decades. Talauci ya mutane katutu, noma da kiwo ya lalace, kasuwanci ya lalace, babu masana'antu da ke aiki. Ba a tunanin ga matsalar tsaro, ba a tunanin ya za a yi a samu economic recovery plans na jihar Zamfara, sai dai ya za a yi a shi mulki a ta siyasa. Yau za a rantsar da mutane ga mulki, za a ga kamar gobe za a zaɓe. So matsaloli da nasarori da kake magana, in ba maƙiyin Allah ba kuma da wanda son rai ne katutu, ya san an samu ci gaba ga matsalolin tsaro jihar Zamfara. Mutanen da aka sako hawan Bello Matawalle zuwa yanzu, mutum ya yi 1,000 da wani abu ko 2,000 waɗanda aka yi kidnapping. Bindigogi da ammunitions da mutanen da aka kama, wallahi ba su da adadi. Ina mai tabbata maka, jiya ma akwai wani gari aka ce ma Da Kwaro. Tsakanin Da Kwaro zuwa Jibiya bai wuce minti 30 ko minti 40. Tsakanin Da Kwaro zuwa Shinkahi bai wuce awa 1 da rabi. Tsakanin Da Kwaro zuwa Gusau bai wuce awa 2. An kama alburusai na AK-47 guda 5,000 sanadiyar tahiyar Matawalle Nijar da yi, wayanda wasu shaidanu suke ci a wurin kallon dambe ko wajen kokowa, aka kama su. Cikin yawa Allah akwai wasu immigration ciki na Najeriya, akwai wasu ma'aikata na Nijar ciki, akwai wasu 'yan Zamfara da 'yan Najeriya ciki. Aka kira gwamna aka gaya mai, gwamnan Maradi ya aka kama shi da wanda interrogation. Kuma dajin Dumburun da jaji da dajin Fakai za a shiga da su ba, saboda gaba ɗaya duk makaman da ka san na Turji waɗanda ya kaji da su an halakar da su ba. Shi ne aka fara shigo Allah kama su, aka kama su saboda wannan hulɗar ta ƙasa da ƙasa an ka kama su.
Synergy effect.
Yau cikin yawa Allah zan baka hoto ka gani notorious bandit, ko ga gashin shiga gani za a gane ba ɗan Najeriya mai ne ba, ana ce mai Katari. Duk matsalar da kan ji tana faruwa Bakura da yankin Gandi da yankin Raba da yankin da Murɗin nan har zuwa Sokoto, duk kidnapping ɗin da kashe mutane yankin Sokoto, Katare ne, ko shekara 30 bai yi ba. Cikin yawa Allah yau an kama shi, shi ma zai tsallakuwa da miyagun bindigogi zuwa Najeriya. An kama shi, gwamna ta da DPO Bakura da 'yan sa kai waɗanda sun kasan shi. An ji an yad Bahwara, uwarsu guda ubansu guda, Bahwara ita ta saki nono Bafara kama. Cikin ya Allah an kama shi. Wa iyazu billahi, in ka ji abin da yaron nan ka yi sai hankalin ka tashi. Bindigogi su shigo da su, albarusai su shigo da su, taramo su shigo da su, pentazol su shigo da su, abincin da aka kai wa kam da komi, kai har da gun truck ya sai ma Halilu, ya sai ma Turji, ya sai ma Kacalla Haruna. An samu kuɗi sai sama ga miliyan 800 cikin akawun. Yanzu na an ka gama bani information ɗin wanda tireloli ne suke hannu ne wani direba da Malumfashi. Kaga is very terrible. Wannan zuwan da Ya suka supply pentazone din. In ka ga huska ɗin ne har abubuwan nan ta sallah da kantan nan ta sallah dan Shinkafi ne gidan ajiya. Very very big family house cikin gidan ajiya. Duk ƙwayar da aka saidawa pentazone da tramadol shi ke sa shi ne yanzu muka kamo jiya da ƙarfe 1:30 na yi facilitate an kawo shi, suna nan da shi da wani iyamu Pablo da Shinkafi. Yanzu nan ne wasu guda bakwai ga su nan ne su kuma duk sati. Duk sati an rufe kara aini, duk sati sai sun loda tirela huɗu ta shanun sata.
Su bakwai.
Su bakwai sunan suna su kana nan wurin. Wallahi wallahi tallahi. So matsala ce in ka taro nan wasu shagu su kwance nan, in ka taro nan wasu shagu su kwance nan. Can you imagine yau wani uban ƙasa cikin garin Shinkafi an kama mutane ana zarge su da bindigogi, su zai a shi kuɗi miliyan 3 su ashe su bene suke sai wani cewa wallahi sai an kama mutane. Yanzu an kamo guda cikin da an kama bene mai anguwa da uban ƙasa. Wani da kuka ga abin gan shi yana trending ga social media, Zayyanu Kagara, shi ke taya nan hanyar Huntuwa kwanar Daudawa, zai an so kuɗi ga yaran turji da aka tara na kidnapping hanyar ga zuwa hanyar Zaria, miliyan 5, miliyan 10, miliyan 6. Ni muka interview ɗin shi ba wani ba.
Na ji muryarka.
Ka gane ko? Abun baƙin ciki, abun baƙin ciki. Mu muna can muna ƙoƙari mun kama shi. Yan sanda an ka je kotu an ka substituting ɗin FRI.
Ya bayar.
An same kidnapping. An me aka ce mashi an aida a beti na abin nan robbery, cattle rustling, mene mene. Aka je aka zo yana da gida Guso aka saida. Wani hakimin Mayana.
Shi zai yanu ɗin.
Hakimin Mayana court me. Ya je nan kotu an ka canja a FRI, aka sami BGT, belong to the gang of thieves. An kama wani nan na ok ba waya ta nan kusa.
Ga wata.
An kama wani shi ma inda kun ji audio Musa na jiya, shi ke kai yara makaranta irin health technology tsafe, irin health technology je ka su je su karanta public health da environment, je an karɓi bandit ko suka kama victim suka treating ɗinsu cikin daji. Yanzu charges ɗin shi zan baka charges ɗin an kai mai, wallahi tallahi tsakanin kotu da 'yan sanda sun saka. Abu Hashimu ɗin na buga waya na caka neman waya ti. Akwai wani yaro Shinkahi, Sabi'u dan dan malam na faru. Duk faɗin Shinkahi wallahi ba malamin da ya ilimin uba da kai ƙasar. Shi ka so musu daga, shi ka so musu mashuna, shi ka sai da shanu. Shi faɗa man dokta yadda matsalar ga za ta kare.
Ba matsala kawai.
Likitoci na ciki, quack doctors, 'yan sanda suna ci suna cikin mutane, sarakuna na ciki, hakimai na ciki.
Hakimai.
Yau abun bakin ciki, emiyan garinku na anka ina can kuma tirela an kama da takarda letterhead din Anka Emirate Council, fake takarda, sarki ya da nayan takarda, ana zargin ko odilin shi ko yaran suka ba da da shanun sata. So this is the problem wanda gwamna na fama da su, mu da muka taimaka mu na fama da su, mutane ba su ganin ƙoƙarin da ake. Ya za ka yi ne inda za ka ga cewa mu yanzu saboda Allah muke yi. Billahi allazi la ilaha illa huwa, gaba ɗaya ba wa gidan gaba an ga koko duk Guso gaba ɗaya. Yara uku nake da su wanda muke uba guda da su. Misali masara ƙaunata, ƙannai na guda biyu uba guda. Ni duk duniya ba wanda ma nake da uba guda da shi. Ni ɗaya nake duniya, ni ɗaya ma ya ta kaiwa, ban da ƙane ban da ƙauna wanda muke uwa guda uba guda. Ka gane ko?
Na.
Ba ni da kowa gidan ga, amma ina iya cewa in wata 3 kan matsalolin ga na tsaro. This is to show you how committed we are, the sacrifice da muke da shi. Ba wai gwamna yana da wani abu wanda special ka iya bani ba wanda wallahi tallahi ban taɓa gani ba.
Ƙwarai ko.
Billahi allazi la ilaha illa huwa ina gaya maka haka.
Amma saboda how do we come and solve this problem? Domin ni ina iya zanna da shi har sa'e, ina ba shara, ya za a iya, za a iya, za a yi. Yan sanda da sojojin da me, akwai matsaloli. 'Yan siyasa mamadin a zo a haɗa kai, ya za a yi mu zo mu isko shugaban ƙasa, mu isko sojoji, mu isko mai kamar yadda aka yi Sokoto. Amma na wanga wani ya yi Kaduna ya tunga yana halbo bala'i, wanga ya Abuja ya tunga, ga je London, Dubai yana bayar kuɗi, suna iskancin, suna rubuce-rubucen banza. Da in aka zo lokacin siyasa ya yi, aka buga notice of election, lokaci ya yi, when the chips are down, everybody will know his level. Ka gane ko?
Yes.
Amma yanzu on the issue of security, ni I don't buy the idea na irin yadda ake abu. Raina na ɓaci. I feel very, my heart beats. Kamar yanzu makwabcinka, wuta ta kama gidan makwabci na nan, sai in ga ai ina da stone coat abin nan roofing, ina da POP, ina da fire extinguisher, ina da mutane da yawa, ina da ruwa da ko ruwa suka zan ma aika shauta. Sai yanzu ina dariya. To yana iya yiwuwa gidan wutar ta taso ta makwabcinka, ta canye gidan makwabcinka, ta tsallako ta canye naka. Ka gane ko? Kuma ba wanda zai taimaka maka. Haka matsalar security take. Ba ruwan ta dan PDP, ba ruwan da dawa, ba ruwan da dan Thunder Blower.
Mu je hajiya, ai muna son mu shiga Kaɗan.
Ka gane ko?
Ranka da ne, matsalar hare-haren nan da aka kai ƙasar Anka da Bukkuyum kuma sun jawo cece kuce a gwamnatin jihar Zamfara. Kuma ka ji kalaman Malam Murtala na Sokoto, har Allah ya isa da ya yi wa gwamnan jihar Zamfara, kuma yana zargin cewa an kashe mutum sama da 500. Me za ka ce akan haka?
Ke ba kanki ansa, ci bi wata tambaya.
To Allah
Ke ba kanki ansa, yana zargi. Mene gravity na zargi a musulunci?
Cewa mutane sun ta kiran shi ta waya.
Za ka sha ba, Za ka sha.
Yana jin kugi da kukan mata ana faɗin wuta.
Ƙarya ke ka Ce wanda ya ce minahikin Allah yake.
Shi malamin?
Eh, malami. Ni ba malami ba ne ni. Ni ba malami ba ne ni. What are you talking about?
Malami hake.
Malami nike. Ka gane ko? Ni malami, wan bai malami ne. Ka gane ko?
Na.
Malami nike dan bai iya karantar da ni wallahi. Sai dai sauraro a zai shi. Amma wallahi bai karantar da ni. Ni ma malami ne. Bari in gaya maka wani abu.
Da ka jiya muku Allah ya isa, me ka ji?
Ai, Allah ya sa ɗin mi? Allah ya san da ka siyasa ka tsaro Allah ya sa ko yanzu kai ma ita ban jin komi. Na ranar Allah ya san shi. Bari in gaya maka.
To.
Idan ka san abin da kake yi kuma ka san kana bisa turba ta gaskiya, da wani malami, da wani fasiki, da wani ɗan iska, da wani mene, wala ka dai dame ka. Bari in gaya maka, let me correct that impression. A cikin Alkur'ani mai girma, ka san duk da ka ci shi malami, ba malamai ne ba, amma muna neman ilimi, muna karatu. Cikin Alkur'ani mai girma ya ce idan fasiki ya zo muku da magana, aka ce to ku bincika. Shin wanda ya kira Malam Murtala Asada ya gama shi adili ne, fasiki ne, wani iri ne? Shi Murtala Asada da yake cewa ya ji karar Bindigogi, it is very unfortunate malami irin shi yana karya haka.
bindigogi. To.
Domin me? Dajin da abin da ya faru, kai ɗan Anka ne kai, kuma saura 'yan Bukkuyum, babu wanda zai ce ma dajin nan, dokar dajin nan yana iya samu network fisabilillahi. In mai faɗa bai da hankali, shi ne saurari da hankali. Sannan Malam Murtala Asada da ma yan PDP, bari in ɗaukar maka gaba ɗaya da ke magana. Wa je wurin ya ascertain ɗin cause of death, mutane nawa aka kashe? Wa je ƙirga da gawa ɗaya, biyu, uku zuwa 500 ko 142 da suke magana, ko guda 1000? A doka ta kundin tsarin mulki na Najeriya, akwai abin da ake cewa tiers of government, tsari na gwamnati, gwamnatin tarayya, gwamnatin jiha, local government.
Kundin tsarin mulki na Najeriya, because it's the guiding principles ko wani ɗan Najeriya, kuma is binding on all the content of the constitution is binding in each and every Nigerians. Kowane abun nan da ake cewa shi da Hausa, kowane
Falle na gwamnati.
Abun da sharhi na kundin tsarin mulki ya ta'allaka kowa, kuma duk wanda ya taka dokan nan za ta taka shi. Akwai tsari na sarautun gargajiya. Ko lokacin da Turawa suka zo, a yana ganin history ga karanta ga historian, lokacin da Turawa suka zo a arewacin Najeriya, ba sa samu matsala ba wurin mulkin mallaka.
Ƙwarai.
Shine sai suka apply indirect rule, wanda suna mulkin al'umma ko talakawa ta hannun sarakuna. To ga in this scenario, ga wannan yanzu abin da ya faru, emir na Anka da na Bukkuyum su adda hakkin su tantance mutum nawa ya mutu, mutum nawa ya rana, yan gudun hijira nawa ne, mutum nawa abba a gani ba, mutum nawa ya zo a matsayin sansanin yan gudun hijira. A bisa ga ƙididdigar da sun kai a ƙaramar hukumar mulki ta Bakura, ta Anka particular, an samu ƙididdigar da su.
Anka da Bukuyum. Anka,
Ni wallahi wallahi na buga ma emir Anka waya, na sashi conference da brigade commander ina Abuja. Ya ce to wan bai ga yanzu hakimai don wayannan garuruwa sun zo, gawa 22 an haka. Billahi lazi la ilaha illa huwa. Na ya waya kuma na yi verify ɗin shi, wallahi kaji na ce ma wallahi.
Ƙwarai.
Duk wanda ya sani ba a yi wani mahaluki ba wanda mace ta tsuguna ta yi naƙuda wannan da ka tsoro ko na kai makarya, babu shi. Ga yaƙida ta, I'm not a sycophant, I'm not a coward. Na buga mashi on conference, na ce mai martaba riƙe waya. Ya riƙe, ni ce kai haƙuri. Ni kira sarkin Dankon Bukkuyum. Ranka dai kana ina? Ya ce gani nan na baro Gusau, yanzu zan shigo abin nan Bukkuyum.
Bukkuyum.
Ni ce to don Allah ka riƙe waya. Ina kan layi da GOC da sarkin Zamfara Anka. Tsakaninka da Allah, tsakaninka da Allah, mutum nawa aka kashe? Ya ce to yanzu abin da waɗanda sun ka je wurin, wani manir, waɗanda suka je wurin, abin da sun ka gaya mai mutum 36 aka kashe. Amma in ya isa gaba ɗaya duk abin da ake ciki, GOC na jiwa, General Olatunji ya ce duk abin da ake ciki wani bai zan sanar da kai. Ya gaya ma GOC. Na ce ma GOC to na yi magana da wani ɗan uwana, shi kuma ya magana da Chief of Defense Staff, Chief of Defense Staff ya magana da GOC. Sannan na magana da wani Air Vice Marshal, classmate ɗina ne. Za a mobilizing troop heavily. I identify ɗin daba suna Gando a Bukkuyum local government. Aka zo ya ce mana, "Don't worry, Wambai, don't worry sir, we have mobilized also heavily and we have spoke with Excellence. We are ready to move, but we are trying to get approval na Super Tucano da za a kawo." Bayan kwana 2 ko guda, sarki Anka ya kira ni, ya ce to wan bai binciken nan da ka ci a yi, an samu gawan mutum uku.
Ƙari.
Ƙari.
Kaga 25 kenan.
Bature na cewa a tree cannot make a forest. Bai yiwuwa kai tunanin cewa gwamna on his own yana iya sanin duk abin da ka faru. To me amfanin wayannan structure ta abin nan? Sannan shi chairman wanda a matsayin chairman na local government ko kantoma ko.
Kansila na wannan mazaɓun su adda haƙƙi su hitar da wani figure. Ba Malam Murtala Asada da a Sokoto. Shi bai ganin matsalolin da suka fama da su Sokoto da bala'in da aka banko ma Zamfara da Sokoto, bai ishe magana ba. Dan ɗanyen Bafara, duk bala'in da mun ka shiga Shinkafi ba shi da Zurmi ba shi a sanadi ba.
Kaɗe mu je gaba fara shi.
Misali za ka ji haba, ina gaya maka ai shi Murtala Asada ɗin ai ɗan Sokoto ne.
Ƙwarai ku.
Wannan Musa ɗin ɗan Sokoto ne. Bafara ɗan Sokoto ne. Hajiya Ali ɗan Sokoto ce, uwan Musa. Ya za a ce malami ka je masallaci kana yaɗa maganganu ƙarya ba tare da ka bi wannan aya ta Alƙur'ani da ta ce idan fasiki ya zo maka da magana ka bincika? Sannan idan ka zo kuma a addinance da turanci kuma a boko constitutional law, English law, suspicion is a grievous offense. Sannan kuma suspicion, zargi, yana cikin manya-manyan zunubai Allah subhanahu wa ta'ala haramta. Dan mi kana malamin Allah za ka zo kana irin wayannan maganganu? Misali masalan, na ji wayar da wani ɗan ta'adda, ina ji muryar ma ɗan Bakwalo ne, ya ce malam an ce kuna zargin mu muna luwaɗi, muna zina da mutane. Ce wallahi tallahi sansanin mu ba a luwaɗi ba a zina. Ya ce malam kana mana zargi, muna jin ka huɗu bakka. Sai shi Malam Murtala Asada ya ce an ce ana yi dan an ɗauko waya an yi mi. Ya ce to ko an yi mu ba wajen mu ba ne.
Muka yi jami'i.
Kuma kai ka jami. Ya ce to ko ba a yi wajen ku ana yi wasu wuri. Kaga nan wurin da ɗan bindiga da malam wa mai gaskiya. Ya ce ya rance da Allah, ya rance da Allah yanzu haka da duma ta yake zai sallah. Ya ce ya rance da Allah da annabi, ya san zai haɗu da Allah kuma ya tsoron Allah da mutum. Ya ce ya rance da Allah wurin su ba a luwaɗi ba a zina. Amma malami yana yaɗa wa'annan abu. Sannan ya san gravity na zargin zina da luwaɗi. Ko lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mutum guda an kawo haddi kan zina. To dan mi kana malami za ka ɗora yaɗa wasu maganganu dan ɗaya ka haddasa hitina? Kamar yadda na gaya maka, matsalar tsaro ba matsalar malami ɗaya ba ce, ba matsalar jahili ɗaya ba ce, ba matsalar gwamna ɗaya ba ce, ba matsalar sarki, matsalar kowa da kowa ce, domin ta shafi kowa. Idan yanzu nan a dokta ka tashi za ka je Zaria, wallahi addu'a ɗaya za ka yi kai ta don baka san abin da zai faru a gare ka ba. Ko a kame ka, ko a halbe ka, ko ka dawo da rai, ko kuma ka isko mota an tattare ka yi haɗari. Komai na iya faruwa gare ka. Ban ga dalilin da mutum da zai zo ya ɗora yaɗa jita-jita ba yana kawo wasu matsaloli ba wanda ya shafi matsalar tsaro ba. Wannan this is a clear magana, kuma na gaya maka magana tsakanin da Allah. Gwamna ko mutum ya yarda ko kada ya yarda, wallahi summa tallahi yana iya kai ne wallahi kan matsalar tsaron ga. Kuma wallahi ba don ba fadanci ba. Ni na sani how committed he is. Ba a taɓa yin gwamna ba wanda ka tsaya cikin jiha bai wata guda sati 3 wallahi wanda ya kai shi. Mamuda ɗan uwana ne. Ai lokacin da ina mai wasa har road master ne ka ce mashi. Alhamis na bugawa sai ya tai Abuja saboda yana da mata Abuja. Don bai shi hawan jirgi. Mamuda bai taɓa yin wata guda cikin garin Gusau zanna ba. Matawalle ya taɓa yin sati 8, 7 cikin garin ga. Yanzu sati ne 3 cikin garin ga. Wasu gwamnoni har ce masu aka shanshane masu ƙahon taya saboda yawo.
To Allah taimake ka.
Saboda haka kaga yanzu in fairness matsalar tsaro yanzu misali masala ka bai da maka wani magana da kawai is a very wide topic.
Eh, na sani to.
Yanzu issue da na gaya maka ai akwai inda bai landing ba cikin tambayar ka. Ka yi magana cewa a wani irin nasarori an ka samu. Alhamdulillah, yanzu cikin Shinkafi local government sati 8, sati 8 ko kaza wadda ta yi sati 2 a ba Ba a taɓa ɗauka ba.
Sati 8 cikin
Sati 8, sati 8 ba a ɗaukan mutane kan hanya, ba a ɗaukan mutane gidajensu, ba a ɗaukan mutane gonakinsu. Kuma za ka je daga Shinkafi har Sokoto ba wanda zai tare ka. Za ka tashi daga garin ga har Shinkafi ba mai tare ka. Kaga wannan abu ne wanda mu za mu tunƙaho da shi, domin Shinkafi Local Government is one of the mostly affected area na black spot ne na bandit. Ta fi Ɗan Sadau zama haɗari Shinkafi. Sannan ga ƙididdigar kwamitin da muka na MD Gusau, an yi kashe mutane a Shinkafi Local Government, an yi barin zawaru a Shinkafi Local Government, an yi yawan marayu a Shinkafi Local Government. Shinkafi ta biya ransom over 300 million ransom. Shinkafi an kai satar sha abin ga shanu bisa shi da in particular. Shinkafi an kai bata dukiyoyin mutane. Followed by Ɗan Sadau. Yau Ɗan Sadau ta shiga cikin wata na huɗu, ko ɗan kaza ba taɓa ɗauka ba. Ba ka ci a gona. Ali Kacalla da kai ne, da kai ne ya ce duk wanda ya ɗauki mutum, wallahi duka dabbar da wanda ta ɗauki mutum sai ya identify ɗinta, kuma ya kashe mutum, kuma ya dawo da mutum. Simple formula sun kai apply Ɗan Sadau kuma ta yi working. Sun yi hito na hito da su da local guns ɗinsu da 'yan sa kai ɗinsu, aka identify, suka ga abun bai yiwuwa, aka dawo an ka zanna aka apply ɗin formula ta addu'a. Duk wanda ya sallah hamsa salawatu Ɗan Sadau tun da ta sa isha'i ba mai daga sai kowa kayan da masallaci sai a istighfari dubu, a yi addu'o'i, a yi hailala, a yi salati, a yi mai kowa ya wace a yi addu'a, sai a yi addu'a. Da mu da ya ce Allah kawo mana sauƙin wannan al'amari, da mu da su duk kowa Allah mai da mai da alheri, duk hasarar da kowa ya Allah mai da mai da alheri, Allah ya zanar da mu lahiya. Sai su zo sai su daɗe masallaci. Wallahi ina ga maka da mu ayi mana addu'a, Allah ya shirya mu, Allah duk hasarar da muke Allah mai da mana. Sai suka aiko ma acting emir, suka ce suna son a yi zama. Acting emir ya ce babu sulhu. Suka ce su ba sulhu suka so ba, suna son su tabbata musu cewa za a zanna lahiya. Ali Kacalla. Suka je aka zanna, suka kira mutanensu. Akwai mai mutum 2,000 su duk gido a su da mana, akwai suwa, akwai suwa. Aka zanna. Tun da an kai wannan shata wannan treaty din, mutum biyu an ka yake da nafin da mashina. Ali Kacalla ya zo isko acting emir ya ce mai za a gano waɗanda sun ka ɗauki mashina da mutanen nan guda biyu, guda huɗu. Mutum biyu ne goye da mashin guda biyu ga aka yi kidnapping. Ali Kacalla an so mashina, suka ce ba ruwanku yadda mun kai da su waɗanda sun ka yi kidnapping ɗin, amma ga mutanen ku ga mashina, su kuma wayancan mun aika su inda ga wanda ya halicce su. Saboda haka an samu sauƙi ƙasar Ɗan Sadau ɓangaren tsaye mun haye, an samu sauƙi domin Ado ya aiko sulhu, mai da mai da ansa ba sulhu. Turji ya ƙara aikowa sulhu shekaran jiya, mun ce ba sulhu. Saboda haka ina mai tabbata maka mane gaba ɗai ba su tara kowa. Kacalla Haruna ya tsere ya koma dole bai tara kowa. Wannan Kacalla wannan Halilu ya tsere ya doshi wajen Kwara na su biyu. Kacalla Halilu ya hi Turji zama notorious, amma bai da irin wannan iskancin da Turji, rashin imanin da Turji. Yana da troops sun hi 3,000. Wannan Katare ɗin yana cikin waɗanda Kacalla Haruna ya yi ma Kacalla wannan Halilu ya hitar da shi gandu.
Habibu. Halilu
Yara ne da Haruna ɗin da Ragab da yaran shi ne da su Dullu. Aikin da mun kai na kwamitin mu duka mun riga mun identifying enclaves ɗinsu. Saboda haka this are the situation da muke abin da ana samun sauƙi. Kuma yanzu duk wasu manyan kingpins kamar yanzu ɗan Najeriya.
Akwai wani ɗan Najeriya.
Da Dogo Hamza nan suke wajen Ajja Ajiya da Rahi da nan mutunan suke nan.
Dajin Ajiya.
Dogo Hamza gida ne ya fi gidan ga girma. Ka wuce na wajejen Gulubba. Suka zo aka je suna can suna meeting, wallahi ni yan ma da sun ka bugo ma waya. Saboda ina da ba local government ba kawai da ban da access. Shi yasa in mutum na wasu maganganu su ɗan siyasa ne mai wallahi kallo ne kai. Ɗan sa ne kai ba kai mutanen Wambai ba. Wambai kuɗi abe da su da kuka suka ce na magudi da suke da su. Amma ina da mutane at the down to the end. Suka bugo min waya, ni kira GOC, ni kira brigade commander, gaba ɗaya an kai attacking gidan. Gaba ɗaya sai da suka yi aka yi leveling ɗin gidan. In ka ga kuɗin da sun kai destroying in millions, amma da aka duba an ci fake currency ne. Da an je an sabaran sosai su ma a yi masu wayo a ba su fake. A ƙona gidan. Yanzu as I'm talking to gidan ya zama an yi blowing nashi. Haka an ka da motocin yaƙi aka yi ragargada aka levelin gidan. Da shi Dogo Hamza. Very one of the notorious bandit a wannan axis ɗin. So do wannan Alhaji Auta nan dajin Gusami yake. Sabo nan dajin Gusami suke da shi da Ardo na Shawari da Shehu Bagewai. Su kuma su wannan dajin suke na Gusami Hayi, Gusami Gari da sauransu. Alhaji Auta is one of the notorious bandit. Shi ma very notorious, yana da wajen troop 2,000. Amma an neutralize nasu. Duk wanda ya san ni, in ka ji ana faɗin wa'yan ga mutane, kai ka san an samu sauƙi. Akwai 'yan tawaye. Dajin Dumburun, dajaje ƙarya haka ka wuce wurin nan da ƙarfe 2 ta yi, a yi neutralize nasu. Wanda an ka kasa tsakanin wannan dajin na Tsaro da su hi dubu, su hi mutum 400. Amma abu ne wanda mutane ba su sani ba. Koyo wallahi mai magana da Kumo in charge of Air Force. Ni ne wannan Air Vice Marshal Ahmad Shinkafi. Wallahi na sha kira ne, wallahi kira a tada jirgi wallahi. Ba tare wallahi gwamna ya sani ba. Famsar Aliyu Shinkafi wallahi in abu ya ɓaci wallahi gwamna sai dai ya ji wallahi na kira shi ya kira Irabo. And deploying troops. Saboda abu ne wanda muna ganin kowa na da abin nan role ɗin da ke play based on your connection, contact ɗinka. Nan da kaka ganin mu, dan dai kai kuna ganin mu gida ana ci ido ba kare na aka ce wanda gani. Wanda ka gani.
Akwai connection.
Kawai nan da kaka gani Najeriya ta santa. Najeriya ta san wannan.
To ranka ɗin, me yasa kuke yawan samun matsala da Bafarawa?
Ci gaba da tambayar ka.
Shine wannan tambayar, saboda recently case ɗin Shinkafi da gwamna ya tafiya ya yi ta caccakar gwamna.
To aka ji.
Sannan yanzu ga shi wanga na anka, shi ma ya ce sama ga 1000 ma.
To, Da Allah ka bari wani aka ja, barin gaya maka. Ni ina gaya maka wasu da suke maganganun banza. Wallahi sun arziki ba gwamna da ke ba. Na rance da Allah.
Ba shi ma tsohon gwamna ne.
Ba gwamna ɗin ne. Tsoho kace I get property before, no be say na me get am now.
So,
A gane ko? Iya yanzu sai da wani gida ka zaka wuce kace ai property ɗina ne, amma ka sai da shi. Miya ne? I get, ya ke ce I get property before, no be say na me get am now. Ni ne wani gida na ne na sai da, amma yanzu ba na wani ne. Tsohon gwamna ne, former, kace former.
Ƙwarai ku.
Yana da immunity, yana da immunity?
Bai da.
Saboda haka bai da immunity, bai command authority na Sokoto ko na Zamfara. Sannan me yasa ya wurin ya je National Boundary Commission lokacin Abacha ya yi kulle-kulle an kasa Bafarawa cikin Sokoto, me yasa ya tsana ai siyasar da shi? Ai da Bafarawa da Shinkafi in kai tsaye ba gulbi kana Shinkafi Kamara, da Kamara zuwa Bafarawa bai kai kilomita 2 ba. Ni nan na sha zuwa Bafarawa ƙasa ina yaro. Me yasa an wurin Boundary Commission an kai adjustment an kasa shi kita nan a kara da shi din? Ka gane ko? To saboda haka bari in gaya maka. Bafarawa in other hand yana da hakki ya magana da Shinkafi, amma ba magana wadda zai kyasta wuta ba, gobara ta tashi ta ci mutane ba. Dalili kuwa happily ne half.
Na, rabi nan rabi nan.
Mahiya ta ya Shinkafi ce gidan sarkin Fawa. Mahiya ta Shinkafi tashi. Mata ta ta fara ya Shinkafi ce ɗaya Bala a jiha.
Kana jina ko?
Ƙwarai ku.
Gida ne na fara wanda ya fara gina duniya, Shinkahi gina shi yana nan. Da na Shinkahi fara sana'a, Shinkahi fara karantarwa, Shinkahi secondary school. Duk wani aboki ne wanda ya tashi ko classmate ɗin shi, kamar Alasan Shinkahi, baban abokinka Alasan Ibrahim Shinkahi, classmate ɗin shi ne. Ka gane?
Na.
So yana da haƙƙi ya yi magana Shinkahi, amma ba ya banka wuta ta tashi ba, domin yana da yan uwa, yana da tobasai wurin, yana da dangi wurin. Maganar da Bafarawa ke yi is too economical with truth. Dalili na shine bai yiwa yakka uwa guda uba guda ba ta ba ɗiyanta tarbiyya ba, su zo suna banka bala'i cikin jihar Zamfara, suna banka bala'i jihar Sokoto, suna banka bala'i jihar Kebbi, suna banka bala'i jihar Katsina. Ka koma gehe kana surutan banza, kana soki burusu, ba ma dan ka je ka isko ka gaya mata gaskiya. Ya an kai Bashiru Itali Rossi, magajin Kamara, ɗan ɗinki, yadda so bindigogi ya haɗa baki da immigration. Ya an kai ɗan ɗinki Musa, wanda yanzu aka kama, ya an kai Musa ya so yake so AK-49, AK-47, gun truck, ya faɗi motoci da babura da ƙwayoyi. Ya ake Musa ya anshi kuɗin da ake ansa na ransom, ya sai tireloli fiye da 15 zuwa 20, ya ba wani abu direba Malumfashi yana managing su. Ya an ka yi Abu Hashim, abokin Musa, ya zo yana sa yara health technology Tsahe, health technology Gwadaba, School of Nursing, health technology Isa, su je su karanta public health, sangan laboratory me suke ce mashi, medical lab. Su zo suna za daji suna treating ɗin bandit da kuma abin ga victim da banditry cikin daji. Ɗiyan yanka uku, uwa guda uba guda, duka suna cikin wanga bala'i da kaka tuwa kana nena ƙoƙarin da gwamna Matawalle ke yi. It's a shame on him. Shi ya san wanda aka ce masa Sani Shamba, kuma ya san wanda aka ce ma Audu Shamba. Ya sani ni ban fito gidan banza ba, kuma ya san da yake da mahina. Kuma mahina na cikin wanda ya fara koya mai sana'a, yana ba shi mai ga galon galon haka, yana sai da garwa galon, yana black market. Mahina ga tarihin Shinkafi shi fara gina filling station 70s. Ya san wanda ake cewa, kuma ya san ni. Ya san ni tun yana local government party chairman na ARC. Ni tsaya takara 24 hours elections aka cire sunana. Shi yasa Lasisi Yusuf ya ci dan majalisa a 1992 lokacin Malam Yahaya Zakari. He knows who I am. I'm not a small rat in politics. I'm a big masquerade. Tun yana local government party chairman, ba lokacin da ya zama state chairman ba na ARC ya produce Malam Yahaya Zakari. I want to take note of that.
No.
Ba ka gane ko ba ko lokacin da ya zama ko acting chairman ba na ANPP ba. Wannan bayanin nake gaya maka shekara 30 cikin kunan yaro nawa an kaiwa shekara 30 lokacin. Ka gane ko? 30 years. 1991 ranar Juma'a late Hideko ta withdrawn in sunana. Hideko ce ko na Deko. Ka gane ko? A Isa. Aka zo aka sa candidate. Ba yana faɗi ba da yana da wani bias, wallahi ban da wani bias ma da shi. Wallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, yanzu in mun ka gama magana kai zan gwada maka lamba ta. In yanzu in kira shi ne one two sai ya ɗauka ce doctor. Because you know who I am politically in this country. Kuma ba zan mutum kage ba. Duk maganar gada ne in kage ce kada Allah ba na. Saboda haka ni ban ga dalilin da zai sa ba. In an koro barayi, dokta, daga Fakai ko Manawa ko Kagara ko Tseka ko Modaci ko Tozai, wallahi Kamarawa Na a epic center ɗinsu inda ɗan ɗan ya ta yake magajin gari.
No. Subhanallah.
Don 'yan gidan suka sarautar Kamara. Idan an ka koro barayi da jirgi, sai su je kuma akwai tsohon Kamara, akwai sabon Kamara, zo su shige. Kai wallahi akwai ran da aka koro Turji, wallahi cikin masallaci wallahi ya shige, ya ci ba uban da zai sallaci. Ka gane ko?
No.
Domin abin da ya samu Shinkafi Local Government ba mu da forest inda mutum zai ɓoye ko bunker ɗin shi a ci da bunker ce an kai mai yan gina zinari ya samu suka bai dogo bunker daga nan tana kai kusa hotel da kwararo shi sai shige ciki. To God so kind, muka samu coordinate na bunker da mutanen da a ciki da abincin da a ciki da bindigogin da a ciki da kuɗin da a ciki, aka destroy. Shi yasa his handicap 85%, 90% is downgraded. I'm telling you, I'm telling you reliably. So matsalar da muka fuskanta, duk waɗanda barayi kaga yanzu na gona unit commander ne cikin Isa yake. Wannan Bingil Aminu Kanawa, ka gane ko, Yalo ɗan Bakwalo a tarwace standard shi yana nan can yake, amma su suka ɗauki baban speaker standard da Black Sani Black, duka unit commander ɗin shi ne shi wanga Turji da Malam Ila Arume. Duk wanda ka sarautar Maberiya da Bafara aka naɗo shi. Ita iyakanmu da wannan manawa, ita kuma Sokoto, ita ma jihar Sokoto ce. Shi inda mutanen ga unit commander ɗin ga babu ranar Allah da za ta faɗuwa Turji bai je Kamara ba gidan ya iya ba na amuri ɗin shi nan aka so mai makamai nan yake ne. Billahi allazi la ilaha illa huwa na. To saboda haka wanda ya ce maka yana son a yi wasa da ita, because by the time an kai digging out, there's a problem. Yanzu kamar misali, ba ka wani misali, Ama Almajin ai yake yana ne da mahina da baban shi tare suke sana'a tun mobil.
No.
Nan ya zo gidan ga muna maganganu shi siyasa, wa makwabci na abokin shi yana ta suka Matawalle, yana riƙon kai na kashi ga harkar tsaro, amma ɗan ɗan ƙauna te uwa guda uba guda Espada, duk wani wanda za a ɗauka Gusau shi gaba da target. Duk wani wanda za a ɗauka Gusau shi gaba da target. Iyaye bebe da ɗan ɗako guda, uwa guda uba guda, ba ita wannan Espada ba ta da rai, Espada na gadon shi, kuma yana da damar da ya tarbiyyantar da ɗanta. Don ga munan ga duk ɗayan yanne na nan marayu ina riƙe da su, kamar na marayu ina ba su tarbiyya da ɗayan wasu mutane. Ka gane ko? To saboda hakan ga wanda kai kuma kake da wannan matsala, ƙanin Dauda Lawal Espada ba target, an ka kawo shi, an ka shi kuɗi miliyan 7, an ka ce ai Dauda kuɗi gare a caji miliyan 200. Da ƙarshe miliyan 2 an ka fara ba da, an ka bashi nashi court, an ka sake ba da, aka bashi nashi court. Ka gane ko? Duk wani wanda za a ɗauka cikin garin Gusau, wala shi ka ba target. Wasu wanga Sunusi, wanga sarkin dawaki mai tuta, shi ya ba target an ka sace da kuma 350,000 da yana matsayaci da aka ba shi.
Sarkin dawaki mai tuta.
So these are the problem da muke da su. Ana tuka wasu na walwalewa. Kamar yadda na gaya maka binciken da muka yi, duk wani gandun daji da ka sani sarakuna sun yanke sosai na. Akwai National Grazing Reserve Act of 1965 ya yi specifying commercial land, agricultural land, and yarin da mi da mi. An yi setting aside 20% of total land da masu na Najeriya gaba ɗaya. An ka cire cattle route, an ka cire abin ga Fulani settlement, an ka cire grazing reserve, aka cire forest reserve, aka cire cattle route. Shi ake ce route.
Da Watering areas.
Eh, shi ya yi wannan cattle route da za a je a masha ruwa, a je a sha ruwa. Duka gaba ɗaya dokta an caye su.
Da muka yi zaman kwamitin nan, akwai 'yan sa kai da nan matsa ga bango, nan matsa da bala'i, sai da na anshi hilaye da gonakin talakawa hillani 187, 180 ƙasar ɗan sara. Kuma shi sarkin na nan da rai, ya sani na sani. Ɗan sa kai ɗin mai dawara yana nan bai mutu ba. Saboda haka wannan matsaloli da ka sani matsala ce wadda wanda bai sani da take ba zai ɗauka gwamna bai wani ƙoƙari ko kuma mu da tashi ba mu taimaka mai da sauransu. Ko lokacin da aka zo ana magana buɗe makarantu, na ji biyu ɗin shi, ni ma na mai magana. Ya ce a ce a buɗe makarantu, ku ban mu da bala'i, mutane su ban mu da bala'i. Sai dai a tunanin da za a dawo da wasu cikin gari. Wallahi da an ka ɗauke mu, wallahi yan can gefen nan, na rance Allah da gani sai shi an kabari da ji daɗi. Babu wani critical stakeholder wala da za ka ganta da shi. Kullum muna ta da shi har ƙarfe 3 muna kyake ya ra'ayi kai tsaye, muna ta shawarwari da na Allah ba mu basira. Ne ga mai cewa mu tun da mun gano wanda suka ɗauke su, mu kawai tura jirgi, duk uban da amma ne mu kashe shi. Akwai wani repented bandit mun kira shi, muka ce je ka ɗauki, ce muka ce ka duba shiri ka ɗauki uwarka da uwarka tun da tana nan. Na san ubanka ya rasu hana zuwa, sai ka ɗauki uwarka, ko kaza ko kaza yan bura ba sai mun kashe ta maniya. Ya ce eh, ni ce ƙwarai, ai kanin kasu sun ka ɗauki mutane yaran nan na kaya, je ka kawo na kaya, ba jan gebe ba, kaya, je ka an so su, wallahi tallahi ko kuma bombin maniya. Sai ce a bashi mota uku ta yan sanda. Yanzu aje su Badarawa, ya hau mashin tare ko ɗan iskan dullu yana can wurin da Kabiru Mane ya je magana, an ka ɗauka an ka ta dajin Sokoto can wajejen kuɓuta sawa, sai ga su an ya da su unconditionally, saboda an ce za a bombe ɗin garin su. To saboda haka kaga inda ba a ta wannan tunani ba aka yi cracking brain yanzu nan ne za a ga duk manyan ganamu ba zo ya jaje yan APC, yan PDP.
Da haka Abin da suka sha faɗi da sun shigo sai ku ci sun tara zaune tsaye. Sun sha faɗan wanga as a defense.
Da Allah ka Da Allah bari in gaya maka dokta, ta da zane tsaye ƙarya ce.
As a defense.
Ai gwamnati sababi ne ga jihati. Mutu ya tuta da zane tsaye shege ne. Mu ga mana.
Subhanallah.
Mu zo na mutu ta da zane tsaye. Ai mu a tsaye. Shi a zaune.
To.
Ka gane ko in ka ga mutane na ba mu niyya ce ta ƙwarai. Shin dokta, haka kawai mutum zo gari gari dan ɗaya mutane jahilai ne a ce a buge shi ko ya mai, don wani dalili? Don wani dalili? Babu. Ni am telling you, ni ina da no principles. In ka ce kana da ɗan ciya buhuwan ta garin tirelolinta, in ka ce zama arziki ka sosai a yi shi. Amma ni am in the opinion not anything to do with security, let us not play with the life of the ordinary people. Saboda me? In ni ina da 'yan sanda kan hanya suna biye da ni, suna gadi na gidana Abuja ko Shinkafi ko Gusau. Yanzu nan ban da kowa cikin gidan ko tsuntsu. Ko tsuntsu suna Abuja, yara na makaranta. Sai in zo kawai dan ɗai ina jahili ta da ita na kashe ɗayan mutane da ni na ɓoye ɗaya na Abuja, ko sun ɓoye ɗayan su London, ko sun ɓoye ɗayan su America, ko sun kai su Malaysia karatu, wasu Dubai. Ko dai ina da dama 'yan sanda na biya ta, su sauran mutane suna 'yan sanda ma za su bi su. Ni abin da nake ke damuna da harkar Zamfara malam, in yau an karantar da mutum ali ya ka ci ali a suka yi ko transfer.
Transfer.
Ana rantsuwa yana take on office of the office, zai ga ana ya ce mai two times.
2027.
2027 ko 2029. This is the mentality da muke da shi. Akwai lokaci na siyasa da tsari na siyasa, akwai lokacin governance, akwai lokacin siyasa. In lokacin aiki a bari a aiki, in lokacin siyasa a zo a cashe ta ga aiki.
Allah taimake ka min ma tambaya, wai me yasa ba ku ba mai daraja gwamna shawara ya yi determining fate ɗin sarakunan nan guda biyu da yake riƙe da su tsawon wata 5? Cece ku ce yayi yawa.
Ana ganin cewa lokacin da an ka tuhume su da matakin da gwamnati ɗauka shi abu daidai, an tuhume su, ya dakatar da su, ya sa kwamiti. So amma kwamitotan ga da an ka ba sati 2, sati 3, abun gafa wasa gana so tana son ta kai da rafa. Ana ganin cewa kamar fa abun nan ya wuce ma yanzu, kamar yadda shi wannan ɗaya daga cikin adawan nan Maradun ke magana fa abducting ɗin ma sarakunan ga gwamnati zai, don babu inda an kamar da gwamnan house cell na tsare sarki. Me yasa ba ku ba shi shawara a karɓi report ɗin kwamitin nan, tunda kwamitocin nan sun ce sun gama? In suna da laihi a ɗauki mataki na kai su kotu, a kotu ta yi aikinta. In babu, gwamnati ta san hukuncin da za ta musu ma in ba ta son mai da su.
Yanzu kai da ke magana ɗan adama, ina wani cikin wani ɗaki je ko ɗaki gida inda je ga wani sarki cikin government house tukun da wani. Wa ya gaya mai sarki na government house ko ya gan shi ko yana government house?
To kai ɗaya na ina?
Kai ne ka tambaya.
A ni ya ce mana dai suna government house.
To ni kuma na ce maka ba su government house don ban gan su ba. Kuma ina ba inda ban shiga government house. Amma all I know, dukan su babu wanda DSS ba su inviting ba suka tsare su kuma su a binciken su. So daga nan suna government house, suna gidajensu, suna gidanka, ban sani ba.
A ba gida na baran ka yadda.
Amma ina mai tabbata maka cewa wannan yaɗa surutan banza ne. Kuma ko aje su an kai government house, an taimake su ne is for their safety. Wallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, ina gaya maka, idan sarkin Zurmi ya tai cikin Zurmi, wallahi tallahi talaka na ya kashe shi. Idan yau sarkin Zurmi ya zo on the street on his own ba security yana cikin garin Gusau, wallahi ana kashe shi. Idan yau sarkin Ɗan Sadau ba security on the street, wallahi yana yawo Gusau ko yana yawo Ɗan Sadau, billahi allazi la ilaha illa ana kashe shi. Because of matsalolin a getting has gone out of hand. Matsalolin yanda kai kaka ganin su a your comfort zone cikin office ɗinka ko cikin gidanka ko cikin motarka, wallahi tallahi sun wuce beyond imagination. Talaka wallahi tallahi in ya gansu, talakan Zurmi yanda suke cikin zahinta, na rantse da Allah da Annabi, wallahi ko nama ka yanka ce a yayyanka shi ko a babbaga, na rantse Allah su ba su mu nasu inda za su buga. Don in baka sani baka sani, domin ni na je Magarya, duk wanda azzan fara tun daga brigade commander, na rantse Allah Annabi inda ina ta kama Magarya sadda an ƙone gidan su speaker. Domin mi wani ina da tauhidi, babu uban da ka iya kashe, kuma na gama laya da waye na, ba uban da naka tsoro, ba wani na gudu ya karan batta da shi, ba bandit ba ko uban uban bandit.
To.
Na je, ina gaya maka tsaka ji, na je Magarya, na ji opinion ɗin talakawa. Na je Zurmi, na ji opinion ɗin talakawa. Ƙasar Ɗan Sadau ina magana da talaka, na san opinion ɗin suka sarakunan ga. Na je ƙasar Kano ma, akwai wani uban ƙasa da an ka dakata fashion Kano mata sama. Wallahi tallahi an ka heɗe shi an ka raba nama wani bai samu wannan ƙauyen. Ka gane ko? Ka san an ka yaɓo ga matsalar tsaro an ka yaɓa maka ita. To barantar da kai sai Allah subhanahu wa ta'ala.
Gaskiya.
An average ɗan Zurmi on the street, ba yanda za ka yi convincing ɗin shi da kowace irin aya ta Alƙur'ani ko hadisi ko constitution, sarki ka ce sarki bai da hannu a matsalar tsaro. The likewise ɗan Sadau ko kuma Emir Maru wanda aka ce. Emir Maru wallahi sai da an kai ba da testimony 62 gabanmu. Muguwar shaida testimony 62 gabanmu. Uban ƙasar na huce garin su Sani gwamna Mayanci, na rance da Allah yana bayani yana kuka. Uban ƙasar Bindin wanda ya mutu, Bindin ne ko Bingi, yana bayani yana kuka. Uban ƙasar Bindin yanzu da yake da Ni tambaya an ka ce an ba da shi beli. Ni kai CID office.
Kai da
Duk ni da kaina na sa a kamo shi, ni ba da mota da cikin gidan gawar haka na sa an ka kai shi CID office. Duk shanun sata da ka sani ana sata ƙasar Bindin, shi ke ba da clearance ta ana taya kasuwar daji da kasuwar shinkafa da hannun biri da bara suka an so takarda ta masarauta. Yana nan muna hunting ɗinsu, sun gudu. Yanzu an ba da shi beli. Tun daga nan nashi hannun na da sun kumbure, diabetes gare kai, hatta da kane sun kumbure, sun girman da jiki, saboda cewa yana diabetes, yana da ni, saboda bala'i ne Allah fara gwada mashi. Ina gaya maka. So saboda haka wayannan in aje su ma aje ma Ahmed ya ce suna game house, wallahi exposure safety, wallahi kaji na ce ma wallahi yau duk waɗanda an ka ce an ma wanke su ba su da laihi, an cire su sarauta, wallahi ba su ita haka. Sannan dan yanzu wani na yi masu aiki, wani ne Isaka Magaji aka kawo shi kwamitin mu.
Na.
Magarya dan sa kai ne zai zo yana camouflaging Magarya. Na ba da takarda na ce masarautar Zurmi ta kawo shi a yi mai interview ɗin shi sai da office a kwamiti. Akwai kwamitin da gwamnati sani chairman on armed bandit related issues.
Na.
Na aika a tura shi, da na aika a tura shi aka ce bayanai ya kamar ya gudu. Daga nan duk shanun da su Turji suka sata da mi su standa shi aka bana ka kasuwar daji, Illela, Shinkahi. Da ƙarshe mutanen gari an ɗan barayi sun kato sai hito da shi aka gadi shi barawo ne. Ka cikin lokaci guda sai kanta miliyan 4.5, miliyan 4, kanta guda biyar. Ina muna ƙoƙarin dai yanzu a yi interview ɗin shi, yan sa kai hanyar dogon ƙarhe suna kashe shi. Akwai wani janjunan Jabaka, shi ya sai dan mada ɗan caki auditor, wani ɓarawo ne ya sai da mai da hiliya aza gida, kuma yana uban ƙasa ne na Jabanda. Cikin Rukudawa akwai makaranta primary school nan, ɗan ƙarami yake da ɓarayi sai haibe ya tsauni wasu bisa abin ga asibiti ana gasa mai raguna. Talakan garin suna nan wata da shi Rukuda. Na taɓa zuwa kamfen Rukuda ƙarfe 2 na dare na shiga Rukudawa. Yana nan daga Zurmi zuwa Rukuda bai kai 5 kilomita ba. Yana abin da ya ga dama cikin garin nan. Ranar Juma'a da uba ne da wasu barayi, akwai wani gari aka ce Matsanu.
A san tsaro.
Su kuma za su je nan, sun na iya hituwa sun su 800 su zo su kasuwa su yi sallah a nan wurin. Tun da kare tara suka bayanai ya yi mana acknowledging cewa saboda ana su shanu da kuɗi da raguna ba ya kasu haka mai gudunmawa. Ya ɓarawo zai ɗauko shanu da mi ya ɗauko yana abin nan, ko ya ɓarawo ya hitar da wani ɗan iska shinkafa uban ƙasa, wai ɓarawo ya hitar da zakka Halilu ya aika mai kacin Halilu an cika hitar da zakka ba aiko man da ta zakka ba. Ya ce ran kai ina aiko ma da sanu abu sani a guda biyu zakka. Kan yi imagine. Wani area commander lokacin layya bai da ragon layya, ya aika ma kacin Halilu da kacin Haruna bai da ragon layya, an ka kawo mashi ta ragon 150 guda biyar layya. Layya ko nama ya ci. These are all the problems da suka compounding suka zama unresolved. Ka gane ko?
Na.
Sannan ita kuma shi kamar gwamna ba shi a CNC ba. Ba CNC yanzu misali, saboda Allah, a ce Air Force za su yi striking, su yi attacking wuri wurin mission plan, wasu ce wani bai ba ka bani coordinate, ka bani area coordinate inda za a yi targeting. Ka gane ko? In ba da coordinate za a taya a kai attack, sai ka ji Air Force sun ce doctor sai ka ba zan gwada ma messages, provide us with coordinate. Ina aika ƙarfe 2, ƙarfe nawa, ƙarfe 3, akwai ranar yini biyu sai da an ka samu drip.
Yini 2 ina generating coordinate na men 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 wasu dabobi da muka samu. Za ka zo ka ɗauki coordinate, sai ka isko coordinate ya faɗa kamar yanzu Kware. Kilan ka samu labarin an Kware da suka kwana gidan ga su 62 da suka cikin motoci ko da na aika masu sako na ce duk uban da a Kware hito dan suka kashe kowa zani Kware. Kana labari ai ko sai da suka zo gidan ga suka kwana ko da muka ɗauki coordinate inda bandit da suke faɗa cikin tsakiyar primary school ɗin, tsakiyar gari take da kasuwa. Ɓarayin sai su baro can daji sai su zo nan su ce wannan kaɗon mahaukaci in kashe mu ne sai dai kashe mu da wallahi billahi allazi la ilaha illa huwa. Yan garin sun ka to gidan ga suna da kona kada a air strike ne. Wallahi abun bakin ciki, limamin Fakai wanda ka ba da sallah Fakai shi aka baran su an ka sako sai an sako ka biya ransa sai a ce ka 100,000 ko 200 kuɗin bai